Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Dukkan dangin yabo da godiya sabbata ga Allah madaukakin sarki da ya hani akan yada barna da fasadi a bayan ƙasa. Godiya ta tabbata gare shi da ya ciyar da mutane daga yunwa ya kuma tsare su daga dukkan tsoro da firgici. Godiya tabbata gare shi da zai tsare mu insha Allah daga firgici babba na ranar tashin alkiyama. Ina shaidawa babu an bautawa da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala, kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne aikake daga gare shi. Tsira da amincin Allah tabbata gare shi da shi da iyalan gidansa da dukkan waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Ya ku yan uwana musulmi, ku ji tsoron Allah, haƙiƙanin jin tsoronsa. Allah yana cewa ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, kada ku bari mutuwa ta riske ku face kuna musulmi, cikin suratu Ali Imran aya ta 102. Allah ya ce mun yi wasiya ga waɗanda muka ba su littafi kafin ku da ku ɗin gaba ɗaya cewa ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Idan kuka kafirce to Allah shine yake da mallakar abin da ke cikin sammai da ke cikin ƙasai, kuma Allah mawadaci ne, abin yabo, abin godewa da barin dukkan abin da kuka tunkare shi da shi, ko bai karɓa ba, ba zai cuta da komai ba. Ku yi riko da musulunci, shine babbar igiya mai ƙarfi wanda ba ta tsinkewa. Duk wanda ya riko da addini, ya riko da musulunci da karantarwar addini a cikin al'amuransa na rayuwa ga baki ɗaya, to babu shi babu taɓewa. Musulmi na ƙwarai duk abin da zai yi a duniya yana tuna Allah. A cikin kasuwanci ne, a cikin auratayya ne, a cikin mu'amala ne, a cikin shugabanci ne ko siyasa. In dai musulmi ne na ƙwarai, to duk abin da zai kome sai ya duba Allah. Shin wannan abin da zai yi Allah ya yarda da shi? Kuma Allah yana son sa? Ko zai fusata Allah da wannan abu? Wannan shine ma'aunin da musulmi yake auna komai. Ku yi riko da musulunci da zukatanku da gangan jikinku, ba da baka ba. Ku ne da da'awar musulunci a baka, amma a aiki kuna ƙaryata musulunci. Ku nisanci dukkan barna ya ku bayan Allah, da dukkan sabo kuma iya daidai gwargwadonku. Ku taimaki junanku wajen yaƙar fasadi da ta'adi da kuma murƙushe masu fasadi da masu ta'adi. Ku haɗa kai wajen kawar da dukkan wata da'awa da za ta taimaka wajen lalata al'umma da kawo rashin zaman lafiya a cikin al'umma da kuma taimakon ɓarna da yaɗa fitina da dawo da mutane irin tsarin rayuwa ta jahiliya ta shekaru 1000 da suka wuce. Kar ku yadda da wannan tsarin. Addinin musulunci addini ne na alheri, addini ne na adalci, addini ne na kyautatawa. Shi yasa Allah kullum yake faɗa cikin Alƙur'ani, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah yana umarni da adalci, yana umarni da kyautatawa. Addini shine addini mai kyau kuma addinin gyara. Shi musulunci daman cewa kai addinin gyara ne. Shi barna yake gani ya gyara. So duk musulmi baya taimakon yaɗa barna, gyara ta yake yi, shine zai sifantu da sifa ta ƙwarai ta al-islam. Addini ne da yake kira zuwa ga alheri, yana hani akan sharri da dukkan nau'o'i na barna da fasadi. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Allah ce ku daina barna a bayan ƙasa bayan Allah ya gyara ta. Yaya Allah ya gyara ƙasa za ku zo kuna ta'adi, kuna taimakon mabarnata? Wala tufsidu fil ard, wannan magana Allah ne. Ba'da islahiha, bayan gyara ta.
Ku daina barna, ku daina taimakon barna. Kalmar gyara ɗin nan, kalmar gyara, gyara, gyara da kawar da barna a cikin Alkur'ani ta zo sau 180. Kalmar islah kurin 180. Kuma duka kalmar tana bayani dangane da alaƙa ta gyara da kuma imani. Masu imani kullum ƙoƙari suke su kawo gyara cikin al'umma, ba wai suna duban maslahar kansu ba, shaksiyarsu, abin da suke so, abin da nake so shi zai faru, ko ma me zai faru. Wannan wanda bai da cikakken hankali shi yake wannan. Imani shine tushen yaƙar ɓarna. Imani shine tushen yaƙar ɓarna da faɗa da ta'addanci da yaƙar dukkan baɗala da munkaranci. Imani shi yake tumɓuke tushen ɓarna da maɓarnata. Shi yasa ake so wanda yake jagoranta al'umma alƙalli ya sifantu da tausayi da jinƙayi da sanin ya kamata da kuma tunawa da yawmul qiyama. Allah ya yi hani akan sharri, Allah ya yi hani akan munkari, Allah ya yi hani akan yaɗa barna a bayan ƙasa. Shi yasa duka annabawan Allah da manzanni da suka zo, wahid tilwal akhar, wani na bayan wani, wallahi dukkan su hani suke akan fasadi a bayan ƙasa. Duk annabawan nan da za a kawo maka labarin Qur'ani akan su, wallahi kowa sai ya ce kada a yi barna, saboda barna, ta'addanci, ba wa mutane makami, wannan tushe ne na lalata al'umma da kawo rashin zaman lafiya da wargaza tafiya da jefa mutane cikin halin wayo Allah na shiga uku. Fasad, barna a bayan ƙasa. Ga misali, annabin Allah Salihu yake gaya wa mutanensa, ku tuna lokacin da Allah ya maye ku a bayan ƙasa bayan adawa sun shuɗe, ya kafa ku a ƙasa, kuka yi ƙarfi, kuka yi gine-gine, kuka gina benaye, duwatsu kuke samu kuke sassaran gidajen ku saboda ƙarfi da Allah ya baku. Ku tuna ni'imomin Allah a kanku, ya ce kada ku rinka tafiya a bayan ƙasa kuna yin ɓarna. Ya musulmi da waɗanda ba musulmi ba na Kano gaba ɗaya, garin Kano gari ne na kasuwanci, garin Kano gari ne na mutunci, garin Kano gari ne na buga misali a Najeriya gaba ɗaya, kai Afirka gaba ɗaya. Kuma wallahi Kano gari ne na zaman lafiya. Alhamdulillah. Ko me aka yi aka je aka dawo a ƙasar nan, sai ga ana gudun hijira ana dawowa Kano. Yanzu mutanen Kano ba za ku gode wa Allah akan wannan ni'ima da Allah ya muku ba, ku tsare garinku ku zauna lafiya? Yanzu wannan ni'imar da Ubangiji ya muku ba ta ishe ku ba? Kuna nema ku tada zaune tsaye, ku kawo fitina, ku tsoratar da wanda suke zaman lafiya? Ko ina za ka ji kasuwanci ya tsaya, amma garin nan ake zuwa ana saran kaya? Wallahi ko a ina kake a Najeriya, kana shigowa Kano sai ka ji kana cikin aminci. Kar a tambayi mutanen Kano, a tambayi mutanen wajen Kano. Zaman lafiya shine alheri, shine albarka. Annabin Allah yana cewa wa mutanensa, kada ku tuna ni'imar da Ubangiji ya muku, kada ku wayi gari ku zo kuna yaɗa fasadi a bayan ƙasa kuna barna. Ɗaya kenan. Ga Annabi Shu'aibu, mutanensa sun shahara da tauye mudu da rage sikeli. Ya ce, ya ku mutane na, ku rinka cika mudu da sikeli, ku yi awo na adalci, ku daina tauye wa mutane kayayyakinsu da hakkinsu. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kada ku rinka yaɗa fasadi a bayan ƙasa ku zama mabarnata. Wancan Salihu, wannan Shu'aibu, shi ma annabin Allah ne. Ga Annabi Musa yana yi wa ɗan uwansa Haruna magana, ya ce ka maye mun a cikin mutane na, ka tsaya mun, ka zama halifa na a cikin mutane na. Amma wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kar ka cika shiga cikin masu yada fasadi a bayan ƙasa. Annabin Allah ana ce mai kai da ya fasadin.
Mutanen kirki cikin mutanen Annabi Musa suna gaya wa Ƙaruna. Ƙaruna mutum ne mai kuɗi da wadata da yake ganin shi ya tara wa kansa kuɗi kuma shi zai tsare kuɗinsa. Da haka zai yi abin da ya ga dama na barna a bayan ƙasa. Suka ce ka nema cikin abin da Allah ya baka, kar ka manta da rabanka na duniya, ka kyautata ya kai Ƙaruna kamar yadda Allah ya kyautata maka. Kana talaka Allah mai da kai mai hali mai rufin asiri. So ka yi amfani da wannan ni'imar da Ubangiji ya baka ta wadata, ka kyautata. Kai ma ka yi amfani da mulkin da Allah ya baka na ni'ima, ka kyautata wa mutane. Kada ka jefa mutane cikin bala'i. Duk wani mai mulki a ƙasar nan ka sani ko wani ɗan siyasa, wallahi idan ƙasar ta rikice, wallahi tallahi sai dai ku rinka ganin sa a airport. Ko ba haka ba ne? Su za su ga kowa guduwa. Talaka shine miskini, shi za a kashe a titi, shi za a sara, shi za a zubar da jininsa. Tantinin wani yana da bizarsa kullum a ajiye, da ya ji gari ya yi biri-biri sai ka neme shi ka rasa. Ku shiga taitayin ku talakawa, ku shiga taitayin ku kuma biya. Kar ku bari wani ya amfani da ku ya lalata muku rayuwarku, ya lalata muku tunaninku, ya lalata muku ni'imar da kuke ciki. Wallahi zaman lafiya ya fi komai daɗi. In babu zaman lafiya, bautar Ubangiji ma ba ka iya yi ba. Wannan kasuwar da kake gadara kana zuwa, in garin ya tashi kuwa ana ɗaukan barandami da gariyo da zarto da sanda da itace yana zagaya, ba kai saka fita ba. Yaya mutane za ku ja kanku bala'i kuna zaman lafiya? Yaya za ku yadda wasu tsiraru su ɗora ku akan fitina saboda son zuciyarsu da ra'ayinsu? Suka ce da kai Ƙaruna, kar wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Lalle Allah baya son mabarnata. Ana ta maimaitawa fa, Allah baya son mabarnata. In kai kana cikin masu barna, Allah baya son ka. Haka ya kamata shugabanni su zamanto, su yi koyi da annabawa. Haka malamai ya kamata su zamanto, su yi koyi da annabawa, suna kira akan zaman lafiya da kwanciyar hankali. Haka sarakuna ya kamata su zamanto. Haka duk ɗan siyasa mai kishin al'ummarsa, inda gaske yake yi ba ƙarya yake ba, ya kamata ya zama mai kishin tsare jinin al'ummarsa. Hukuma da waɗanda ake hukumta su ma duk haka ya kamata su zamanto. Ya ku mutanen Kano da mutanen Najeriya gaba ɗaya, kiyayewa zaman lafiya da rusa ɓarna a bayan ƙasa da rashin taimakon maɓarnata da ba su dukiya da kuɗi a hannunsu don su yi ɓarna, wannan larura ne a rayuwa, dole ne ku yi haka. Addinin Musulunci addini ne da ya haramta zalunci, addini ne da ya haramta wuce gona da iri, ka tsallaka ka shiga hakkin wani. Kuma zaman lafiya yana cikin abubuwa masu mafiya muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Kai, babu wani abu na rayuwa da kake so ka tabbatar da shi wallahi idan babu zaman lafiya. Duk wani aiki na ɗan adam shi kaɗai ko a jama'a baya yiwuwa sai da zaman lafiya. Baya biyan buƙatar ɗaiɗaiku ko ƙungiya ko siyasa ko jam'iyya ko wata jama'a sai da zaman lafiya. Shi yasa Musulunci shine addinin da yake gaba wajen kiyaye wa mutane wasu abubuwa masu muhimmanci a rayuwar ɗan adam. A kiyaye mutane addininsu, kada a yi musu tamfarin da addininsu, a ba su dama su bauta wa ubangijinsu. A kiyaye mutane rayuka, annafs hibzun nafs. Ba a rayuwa idan ba a tsare wa mutane ransu ba. Duniyan nan gabaki ɗayanta daga tana da daraja ne idan ɗan adam yana raye a kanta. Amma idan ya zama muka zo muna rayuwa irin ta dabbobi, ba'duna yaqtulu ba'dha, sashinmu yana kashe sashinmu, to wannan abun kunya ya isa. Addinin Musulunci ya ce a tsare mutane mutunci, kar a zubar da mutunci, hatta mutuncinka ba yadda a zubar ba, ballantana a ɗauki makami a sara maka.
A tsare wa mutane dukiyarsu, ababen hawansu, shagunansu a kasuwanninsu, arzikinsu a gonakinsu, dukiyarsu a ma'aikatunsu. Ko da ba musulmi ba ne, dole a tsare masa, ba a ce a je a mai ta'addanci a cutar da shi ba. Amma idan babu zaman lafiya, a motarka kana tafiya haka kawai mutanen banza maɓarnata za su sassara ka su ƙone maka motar, kamar yadda aka yi ta yi kuma ana kan yi. Abriya wanda bai san hawa bai san sauka ba, wucewa kawai ka zo ka yi, sai dai ka ji barandami an sara maka haka kurin. Mutum kurin ya ji shi a lahira, ya ji shi ya mutu. Daga fitowa da gida zai tafi neman abincin su kurin, saboda ba zaman lafiya. Kamar yadda Imam Ghazali da dangantakar shi, kamar yadda Imam Ghazali ya faɗa, Allah masa rahama. Amma lokacin da aka raba mutane da ilimi, jahilci yayi yawa, da gangan suka jefa ku cikin jahilci wallahi. Aka tsananta ilimi ya zama wahala. Yau ga 'yan talakawa ga sunan a nan, ya za ka shiga jami'a ko ka shiga kulliya? Yara nawa ne suke neman kuɗin registration ba su da shi? Waye yake ilimin? Kaɗan ne masu iya yin ilimin. Waye yake iya jurewa? Wa yake da halin? To sai aka jahiltar da mutane. Ilimin zamanin da na addinin duka ya zamanto wahala yake. Shi na zamanin wahala da talauci ya hana ka same shi, na addinin kuma aka ƙazantar maka shi, aka kautar da hankalinka da tunaninka, aka shagaltar da kai da wasu abubuwan da ba za su barka ma ka tunkari ilimin addinin ba. Rayuwar kashin dankali kuran. Daga su sai su, su suke ilimi da 'ya'yansu. Kuna nan kuna yawo da barandami a bakin titi da sanduna da adduna, sun ba ku sanda, sun ba ku adda, sun ba ku baliyan, sun ba ku wane ne kun sha. Su kuma 'ya'yansu suna Dubai suna karatu, suna Ingila suna karatu. Mura in ta kama su a ƙasar waje ake duba su. Matansu ba sa haihuwa a nan ƙasar. Amma ku lokacin amfaninku shine a yi amfani da ku wajen daban siyasa. Me aka maka? Me kake da shi har da za ka zo ka ɗauki makami ka kashewa a Kano? Wa za ka sara? Lokacin da ka ɗauki wannan adda sanda ka riƙe, kana gaya wa Allah za ka kashe ɗan uwanka musulmi ne. Ka wayi gari kana aikin wani. Kai baka ma san meye ma matsayinka ba, a ina kake ma? Lafil iri wa lafil nafir. Baka can, baka can. Baka samu duniyar ba, lahirar ma Allahu alamu. Yanzu kake kan ganiyar tashin rayuwarka. Ko dai ka saita hanyar samun arziki, ko ka saita harka ta ilimi, ya za ka gina rayuwarka? To amma an raba ka da wannan, an ɗauki makami an baka, an ce ka je ka yi faɗa da wani. Wani kuma ɗan uwanka ne. Kai, ya kamata mu zama wayayyu wallahi. Kan mu zama gidadawa ruɗaɗɗu. Babu dalilin da kana zaune kurun wani ya zo ya jefa ka cikin fitina. Baka da garanti kuma ka dawo. Wanzu wani ya tafi a wannan fitina, ya tafi ya mutu. Me riba a ciki? Abun kunya. Ku sani cewa fitintunu da yaɗa su, rushe-rushe, sare-sare, yanke-yanke, babban abubuwan da ya jawo shi a cikin al'umma galiban wato kasancewar samari yawanci an nisantar da su da harkar ilimi, an ɗora su akan san zuciya, ga jahilci, ga shubuha, ga rashin aikin yi. Shi yasa kashe-kashe suka yawa a cikinmu. Yanzu yanzu nan sai ga an ɗau makami ba tare da lura da musu waye ba. Ya kamata ka san kai waye, kuma a ina kake, me ka sa a gaba, me kake nema, shekarar ka nawa, me ka yi a duniyar, me ka nema na lahira, in ka mutu yau yaya? Ya kamata ka yi wa kanka wannan tunanin kafin ka fita ka je ka yi tsayar da za ka yi. Ka duba ka ga 'ya'ya nawa kake da shi, matanka nawa, mahaifiyarka yaya take, babanka yaya yake, wa zai taimaki ƙannanka in ka faɗi, wa zai yi kaza, me ka tara, me ka tanada. Idan kana da arziki, me ya kai ka shiga cikin fitina? Idan baka da arziki, me ya kai ka shiga cikin fitina? Ka tsaya ka nemi arziki mana. Idan baka da ilimi, me ya kai ka shiga cikin fitina? Ka tafi makaranta. Wanda yake son ka da gaske ya taimake ka yi ilimi.
Ya agaza maka yi ilimi, ya baka jari ka je kasuwa, ya taimake ka kai noma, ba ya gina kansa ya kashe ka ba. To sai mu wayi gari muna rayuwa a cikin al'umma ba aminci a cikinmu, tsoro da firgici saboda ba zaman lafiya. Wajibi ne a faɗakar da al'umma dangane da muhimmancin zaman lafiya, kuma ta sani cewa babu wata daula da take zama, babu wata gwamnati da za ta zauna ba zaman lafiya. Wallahi tallahi ƙarya suke suma. Wallahi wallahi duk wani mai mulki mai hankali ya fi kowa son a zauna lafiya, dan zai ji daɗin mulki a masa jiniya ya zaga gari ne idan akwai zaman lafiya. Akwai wurin da baya biyuwa fa, da sojan da ɗan sanda, akwai wurin da ba a bin sa a ce ranka ya daidai kar mu nan saboda ba zaman lafiya. Ashe zaman lafiyan shi fi komai. Mu kuma a matsayinmu na mabiya talakawa, mu ya kamata mu taimaki wannan. Jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah, amana, mu haɗu ku taimaki talakawa a zauna lafiya. Waɗannan samari da muke da su, su ne jarinmu, su ne rayuwarmu wallahi. Da zarar samarin al'umma ta lalace, to kyakkyawan adireshi ne na cewa tafiyar al'ummar yana cikin haɗari. Ya ku bayan Allah, hanyoyi na gyara a musulunci suna da yawa. Gyaran gida, tun daga gida aka ce, a shari'a ta ce ka gyara gidanka. Gyaran iyali, gyaran mutane, gyaran matasa mazansu da matansu, gyaran masu mulki, a gyara musu zamansu don su gyara mabiyansu su yi seti. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa aslihu zata bainakum, ku sulhu, ku gyara tsakaninku. Duk abin da ya gudana na ɓaci tsakanin ku gyara, dan Allah baya son faɗa. Wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Dan tsara zaman lafiya ce in aka samu jama'a mumini mumini, jama'a mumine, waɗannan mumine suka yi kital, suka yi faɗa a tsakaninsu, to ku yi sulhu a tsakaninsu. Yaya faɗan wane da wane zai zo shafi al'umma gaba ɗaya? Ba dattawa ne a garin? Ba malamai? Ba masu faɗa aji? Ba manya? Wace irin rayuwa ce wannan? Yaya za a bar wane da wane yana faɗa ta dalilinsu a rinka zubar da jinin mutane? Ku kuma mutane ku rufe idanku, ku jefa kanku cikin halaka. Wallahi wajibi ne ga duk wanda yake da harshen da za a ji ya faɗi hakkin da ke kan shi, ya yi ƙoƙarin samar da sulhu da zaman lafiya a cikin al'umma. Akwai faɗan da wane da wane za su yi shi tsakaninsa ba wanda ya san ma suna yi, su je su ta yi tsakaninsu ma ba cutar da kowa. Amma akwai faɗan da wane da wane za su yi kamar raba kan al'umma ne, ana cewa da wane da wane ku yi faɗa ku yaƙi ne. Muna cikin, ku sani cewa muna cikin zamani da fitintunu sun yawaita a cikinsa, kuma za ku yi ta ganin al'amura gashi ido da ido, kiru da muzu kuna gani, kuna ƙin wannan abun. Amma wallahi idan ba ku ɗau mataki ba, wallahi haka zai zo ya ta faruwa a gaban ku. Mutum ya zo ya nemi inda zai gudu ma ya rasa, saboda duk inda za ka ji ya wargaje. Ita fitina tun daga ƙarama take tashi, yadda ka san wuta, in za ka hura wuta a gona a shana ɗaya in ka sa daga nan take ruruwa take yaɗuwa. To babu abin da ya fi fitina yaɗuwa kuma. Duk bala'an da aka yi ta samu a cikin ƙasashen nan, a ƙasar nan kuke gani da watanta, wallahi daga irin waɗannan fitintinu suka faro, aka zuba ido aka ƙyale, aka halatta mutane ɗaukan makami. In yana da makami a hannunsa, ga abin da ya tanadi makamin da shi, amma al'amura sun juya zai je tsare hanya, ya rinka bin gidajen mutane saboda yana jin ƙarfi a tattare da shi. Shi yasa aka hana kar a ba mutane makami. Amma yau inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, a gaban shugabanni gashi na ana riƙe da makami suna kallo, su da za su hana amma suna kallo, bal ma suke zuga mutane ba. Mutum ya zo ya ta hauka, kana da hankali amma ka ta shirme, duniya tana ganin ka, asara, ana ta ɗaukar hotonka, ka lalata tarihinka da na 'yan uwanka da danginka. Daga baya ko ka zo ka tubo, wannan abun yana yaɗuwa. Yaya za ka ce waɗannan yara yayin da suka girma ko 'ya'yansu jikokinsu tsine maka albarka za su yi don ka taimaka wajen lalata su?
Ba kai su makaranta ba, ba ka rufa musu asiri halin da suke ciki na yau ba, kuma ka jefa cikin bala'i. Fitan wa umurun tunkirunaha. Wajibi ne al'amuran da suke faruwa mu tsaya mu natsu, mu yi taka tsantsan, kada mu bari wasu su jefa mu cikin yaƙin da ba mu shirya masa ba. In kana jin zafi, kana gadara kai wani sai kai kaza sai kai kaza, shi ma wancan din haka yake ji, shi ma wani ne sai yayi kaza. Mun faɗa muna maimaita, kada mu bari a jefa mu cikin yaƙin da ba mu shirya masa ba. Allah, wallahi matasa ba ku shirya wa yaƙi ba. Allah, wallahi. Kuma wallahi duk wanda zai ce ma kai wani ta'addanci, wallahi shi kansa bai shirya ba. Son zuciya ne kuri irin ɗan adam. Kuma kowa ya fa, kar ka ce akwai wani banda wani, galibin sa ka suke. Duk wanda ya samu daman shi ma ba ƙo'in ba ne. Mu faɗaka ya ku matasa, ku nake kira. Mu zauna cikin hayyacinmu, ya ku iyaye, ku kuma masu haihuwa. A lokacin da muke cikin wahala muna neman abincin da za mu ci. Kowannen mu yanzu ya tashi ga masallacin juma'an nan gaggawa ke tafi kasuwarsa, ko ya je inda zai nemo ya shinkafa da za a dafa mai a gidan shi, ko dawa da za a barza masa a gidan shi. Ba shi yayi wa mutane yawa katutu, wahalhalun rayuwa, ba zama, daga can sai can, kowa ta kansa yake. Duk wanda zaka sashi a layi yau ka tambaye shi akan rayuwar yau, zai ce ma hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lokacin da muke cikin wannan yanayi, kuma lokacin za a zo a ɗebe mu a ba mu makami a ce mu je mu yi faɗa, wallahi ba mu shirya ba, wallahi ba mu shirya ba. Lokacin da batsala, rashin aikin yi ya mana yawa, makarantar firamare nan za a ɗauka ana neman ma'aikata, ana neman mutum 10, wallahi sai mutum 350 kai mutum 1000 suka yi takardunsu har mai master digiri. Lokacin da ba mu da aikin da za mu yi, lokacin da yau kasuwa yaro a bai masa hanya ya je kasuwa ya dako, sai an yi ta bibiyar kafa dako ba, saboda ba aikin yi. Shi yasa yanzu yanzu da hayya hayya za ga duk an cika titi saboda ba aikin yi. Mutane kowa zaune yake, da kowa yana ofisinsa, da kowa yana kasuwarsa, da kowa yana makarantarsa, ba ga mutane ba haka. A lokacin da muke cikin wannan yanayi, rashin aikin yi a cikin matasa, mazansu, rashin aikin yi a cikin mata. Amma yau abin tausayi, wai har mace, wai mace a garin nan wai ta ɗauki wai makami, ta ɗauki adda tana ɗagawa. Me za ki miskiniya? Me ke da shi? Ke wake mata ke? Ke da aka tauye ki, aka taushe ki, ba labarin ki, me kike da shi? Yanzu lalacewa mu ta kai yanzu a Kano mu ne za mu sannanta wannan a Najeriya, a fitar da matan aure daga gidansu ana ba su makami don kare wani ɗan siyasa. Ya kamata ku musulmin Kano, ya kamata musulmi waɗanda ko da ba musulmi ba ma, ya dace haka? Yanzu wannan abin da ake nunawa kenan? Wannan kuma ita ce gudunmuwar da za a yi mana? Shi ne abin da za a taimaka mana da shi? Shi ne rufin asirin? Lokacin da yaranmu mafi rinjayensu matasa suna zaune jami'a ba sa iya shiga. Wallahi wani ya zana JAMB ya fi sau 9, wani ya ci jarrabawar ya gagara shiga, ya yi JAMB ɗin ya ci, ya kasa samun admission ɗin, ya kama duk hanyar da zai hanya zai shiga, babu. Ku tambayi malaman jami'a su gaya muku, idan ana neman mutum 5,000 a jami'a, to in Allah ya sa yadda akwai masu nema applicant sun fi mutum 80,000. Dan Allah shugaban jami'a ya zo ya bayani, ko shugaban wata kwaleji, yaya ake wajen admission ɗin yaranmu? Wannan da halinsu za su yi karatun ma ya gagara. Ban maka maganan wanda ba za su iya shiga ba. Yaranmu suna zube ba za su iya shiga jami'a ba. A lokacin da su masu sa ku yi su wannan 'ya'yansu suna Ingila, suna London, suna Dubai, suna America, suna kaza, suna karatu, ko kuma a ƙasar ku ma abin ya gagare ku. Lokacin da asibitocinmu suke cikin halin wayo Allah na shiga uku. Yanzu nan ciwo zai kama ka, kai ka asibiti a kwantar da kai, baka da magani, baka da kula ta musamman. Asibitocin kuɗi su ne, in kana da kuɗi shine za a maka hidima, in baka da kuɗi wulakanci za ka gamu da shi, sai dai Allah ba ya haƙuri. Kowa ya sani lafiyar kama tana cikin haɗari tukunna. To yaya za mu bari muna cikin wannan yanayi kuma a zo a jefa mu cikin fitina? Wannan shine dalili na cewa ba mu shirya wa fitinar ba mu.
Lokacin da baka da aminci, motarka baka isa kai fakin ɗinta a bakin ƙofa nan, a bakin titi nan ba, wani zai iya zuwa ɗauke ta tafi da ita. Biredi yanzu wasu ba sa iya sayan biredi a leda su shiga da shi gida. Wallahi sai dai ka siye shi na 250 ka riƙe shi ɗurarsa, don ba mamaki wani yana kallon ka ya ɗauka kuɗi ka shiga da shi gida, da dare zo yanka ka, ya yanka banza akan biredi, ashe ba kuɗi ba ne. Ba aminci, tsoro, firgici, damuwa. Tuntunin ƙasashe an ci gaba, an waye. Mu har yanzu muna cikin halin kakani kai, wayo Allah na shiga uku. Yaya muna cikin wannan yanayi kuma za mu zo mu yadda da kanmu rigima kuma? Ya za mu tada rigima? A matsayin Kano na uwa, a matsayin Kano na jagora, a matsayin Kano na abun buga misali. Yanzu har kun manta? Yaushe ne muka fito daga yaƙi? Ta da bom. An kai lokacin da har an saba ma da kaji diririm sai a ce an je an kai hari wani waje. Har kun manta? Yaushe ne za a zo a tsare bakin titi a buɗe wuta kan mai uwa da wabi? Har kun manta? Kun manta? Har kun manta? An kashe mu a kasuwanninmu. Ka manta? Ba ka iya wuce bayan la'asar a kasuwa, tuntunin sai ka rufe. An kashe mu a gidajenmu, an bi mu masallatai an kashe mu, an kashe mu a asibitoci, an kashe mu a hanya, an kashe mu a kaza. Muna cikin damuwa da firgici. Me sababin sa? Rashin zaman lafiya. Yanzu har kun manta, ku da kanku da kanku za ku fara ɗaukan makami, ku fara kashe kanku? Har kun manta? Wannan wace irin rafkana ce wannan? Wannan wani irin ɗimuwar ƙwaƙwalwa ce? Lokacin da ake cikin wannan, ina wannan mai baka makamin, ina mai baka ƙwayar, yana ina? Lokacin da ake wancan, yana ina? Kun manta manya-manyan mutane da yawa sun yi hijira tuntuni, sun sai filaye a Nijar, sun fara gina gidajensu, kun manta? Kun manta yayanku ne ake zo a kashe su a makarantu? Shikenan Allah ya rufa mana asiri, mun dan samu sauƙi, ko mu dawo kanmu bala'i. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha? Allah ce ba sa tafiya ne a bayan ƙasa su ga su zamanto suna da zukatan da za su rinka hankalta da su, ko kunnuwa da za su rinka ji. Ya ce kai ba ido ne ke makancewa ba, lalle zuciya ce ke makancewa. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Wajibi ne mu ƙoƙari mu gyara halin da muke ciki. Dan ku wallahi idan muka bar wannan abun ya ci gaba, ina gaya wa musulmi da wanda ba musulmi ba, ina magana da al'umma gaba ɗaya, harkan zaman lafiya ta shafi kowa. Na rantse muku da Allah guda ɗaya rabbul izzati, idan ba a tashi aka gyara wannan matsalar ba 2019 ɗin nan, Allah kaɗai ya san shirin da mutanen nan suke mata. Wasu da yawa za su bakunci lahira ba su shirya ba. Ku yi gyara, ku kuma matasa ku faɗaka, ku zama wayayyu. Duk wanda ya ba ku makwami ku ce a kuɗi za ka ba mu je mu shiga jami'a. Duk wanda ya ce ku zo mu je ku yi kaza, ku ce a jari za ka mu shiga kasuwa. Duk wanda ya ku yi kaza, ku ce wallahi har yanzu ba mu samu digiri ba, har yanzu ba mu samu kaza ba, ku gaya masa wannan. Wallahi shine taimako. So mu yi ƙoƙari mu samar da gyara. Al'umma ta ƙwarai ita ce kullum take saka himma da ƙoƙari, ƙanananta da manyanta, wajen gyara abin da ya lalace. Kuma a yi riko da hannun maɓarnata. Duk mutumin da aka san mai ɓarna ne, a duba me yasa ya zama maɓarnacin, sa shi aka yi ko shi ya sa kansa. In taimako yake buƙata a taimaka masa, a hana shi barna, a karɓe makamin a hannunsa, a ajiye shi, a zauna lafiya. Yana da cikin barna a bayan ƙasa toshe hanyar addinin Allah, hana addini gudana kamar yadda wasu suka yi da annabawa. Yana cikin barna a bayan ƙasa kaucewa gaskiya, kana ganin gaskiya ka kauce mata. Yana cikin barna a bayan ƙasa satar dukiyar al'umma, ku sace kuɗin mutane, ku ƙi ku yi musu aiki, kuma ku jefa su cikin masifa. Yana cikin barna a bayan ƙasa yaɗa bidi'o'i, ku shagaltar da mutane da bid'a, ku hana su bin sunna da tauhidi. Yana cikin barna a bayan ƙasa, mafi girman barna, fasad. Bayan waɗannan shine zubar da jini da taimakon dabanci na siyasa. Abinda da aka kashe shi ya zama tarihi, yanzu ana nema a dawo da shi. Abun bakin ciki, har jaridu suna bugawa suna cewa gashi an dawo da shi. Dabanci, ɗaukan makami a tsare unguwa, a kashe wanda za a kashe, wanda baya kaza.
To wani alfasadu ne fil ard. Faɗan siyasa bai da kyau, muni ne da shi. Sai kaga 'ya'yan gida ɗaya ɗaya yana yaƙa ɗaya. Yanda ka san faɗar aƙida ta addini haka yake. Shi yasa duk shugaba mai hankali mai wayo baya barin al'ummarsa ta ci gaba da gudanar da wannan, saboda ƙarshen bai da kyau. Kuma na gaya muku, ƙarshen kai ne matsala. Kai aka sara, kai aka yi kaza. Da yawa wanda aka sare su ko aka kashe su, wallahi kuɗin magani ma ba za su samu ba. Wani kuma yana nan ya ci buri, shi ma kuma ya tanadi nasa, ya ce Allah kamu lokaci kaza mu ma za mu yi kaza. Haka aka yi irin wannan abun fa a garin nan fa, nan wannan a cikin shekarar nan hawan daushe nan da aka zo aka ɗauki makami aka ci sare mutane kurum. A tsakiyar gari kaga yaro ya ɗauki barandami yana bin mutane malam yana sara haka kurum. Yanzu kana da aminci a unguwarku? Ka sani ko sai ka gama shiryawa ka dawo ko za ka fita tsare ka sare ma wuya, su tura ka tafi lahira baka shirya ba, ka bar iyali, ka bar yara, ka bar nauyi, ka bar wahala, ka yi kulle-kulle, ka tara fitina a kanka, baka yi istighfarin kirki ba, ballanta na salati, ka taimaki barna ta ci gaba da yaɗuwa. To wannan tsoratar da mutane, dan tabbas an firgitar da mutane, wallahi firgitar da mutane a tsoron ana cikin zaman lafiya kurin wasu kawai saboda ra'ayin su kurin su gigita mutane. Kaji ana me yake faruwa ne? Yara nawa ba su je makaranta ba? Yan kasuwa nawa suna jin tsoro ba su fita kasuwa ba? Tarwi'il aminin, firgitar da wanda suke zaman lafiya ba su san hawa ba su san sauka ba. Wajibi ne hukuma ta tsare wa mutane lafiyarsu da zaman lafiyarsu, kuma shine abin da ake ta buri, shi ake so. So ya ku bayan Allah, muna sanarwa, muna maimaitawa, ba wa samari matasa makami a hannunsu, ba su ƙwayoyi su sha a fili ƙarara don su yada sharri, su firgitar da wasu, su kashe wanda bai ji ba bai gani ba, ko su illata wani, ko su sassare wani don tsare wata siyasa ko kujerar wani. Wallahi bai zai zo mana da alkhairi ba. Ku yi haƙuri, haka abin yake bai da daɗi, amma haka za mu faɗe shi. Shine gaskiyar magana, bai zai zo da alheri ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. So muna faɗa muna maimaita akan wannan mumbari mai albarka, muna kyamanta, kuma mu 'yan Kano muna kyamatar rashin zaman lafiya, kuma ba mu yadda da dabanci na siyasa ba. Kuma samari ku fito fili, ku yi rubutu, ku faɗa, ku ce ga abin da kuke da buƙata, ku zaman lafiya kuke so. A taimake ku ku yi karatu, a taimake ku ku je makaranta, a taimake ku ku buɗe kasuwanci, a taimake ku ku zama mutane. Ba wai a zuga ku kuna kashe ƴan uwanku kanku da kanku ba. Ba'duhum yaqtulu ba'dha, sashin kuna kashe sashi, ka kashe ɗan uwanka, ka sari ɗan uwanka saboda biyan buƙatar wani da ko ganinsa baka iya yi. Ka gan shi ma baka da damar da za ka gan shi, ka faɗi buƙatar ka gare shi ma baka da wannan damar, bai san da kai ba, baka da manufa. Wannan abin da ya faru bai yi ba, mummunan abu ne, ko muna addu'a kada Allah ya maimaita shi. Allah ya sa matasanmu su farga, su faɗaka. Kakka yadda a baka makami ko itace, itace gora da kake ganin sa makami ne. Jami'an tsaro amanar Allah ce a kanku, uniform ɗin da ke wuyanku, ku taimaki al'umma. Kar ku ɗauki wani wato damuwa ko firgici ko tsoro, ku ɗauki ku taimaki al'umma ku. Duk ɗaya kake da sauran mutane, wannan kakin shine kawai bambanta ka da su. Kana cirewa ka dawo gida, kai ma kana cikin su, gidajen ku kuma a cikin gidajen al'umma yake. So a taimaka a samar da zaman lafiya a cikin al'umma. Kada mu bari mutuncinmu ya taɓu, mu firgitar da kanmu da kanmu. Ba wani baƙo ne ya shigo mana ba, kar mu yi wannan manufa ta firgita mutane da tsorata su da kashe su, mummuna abu ne. Annabi ya ce wallahi duniya ta kauce ga baki ɗayanta shi ya fi alkhairi akan a kashe mutum musulmi ɗaya, gwanda duniya ta naɗe gaba ɗaya, in ji annabi. La ilaha illallah. Wani gadon baya kake da shi in ta dalilinka aka kashe wane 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 wane? Waɗancan mutanen da suke kwance a cikin asibitoci, da wani gadon baya za ka iya ɗaukan wannan nauyi a gaban Allah?
Wani ma wallahi baka san shi ba, kuma baka taɓa sanin sa ba. Kuma ko ka ba da taimakon akai wani, wallahi wani ne zai cinye, bare isa gare shi ba. Firgita mutane, gigita su, wannan jarima ce babba mafi haɗari, kuma har ya kai ga sara makami da zubar da jini. Wannan fir'aunanci kenan, fir'aunanci. Allah ya ba da labari lokacin da fir'auna ya samu ƙarfi a bayan ƙasa, sai ya ɗaga'i, ya yi ta zubar da jini, ya kashe mutane, ya kashe mata, ya kashe maza, ya bar mata. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a. Yayi ƙarfi, ya ɗaukaka a bayan ƙasa, ya raba kan mutane, ya raunanar da wasu, ya ɗaga wasu. Yastatifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Allah ce innahu kana minal mufsidin. Lalle fir'auna ya kasance cikin masu barna. Shi yasa Allah ya tsine wa masu yaɗa barna a bayan ƙasa. Yace walladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'na. Allah ya ce waɗannan la'anta ce akan su. Suna yanke abin da Allah ya ce a sadar na zumunci, kuma suna yanke abin da Allah ya ce a cika. Suna yin barna a bayan ƙasa, suna taimakon barna. Ula'ika lahumul la'natu, waɗannan akwai la'anta da tsinuwa a kansu. Walahum su'ud dar, Allah ya ce suna da mummunan gida a kiyama. Mai hankali, mai tunani, ahlul ilmi wal ma'rifati, ahlut tarbiya wal fikru salim wal aqli al qawim, masu hankali, masu tunani mai kyau, kullum suna auna mutum ne shugaba da irin yaya tausayinsa yake, yaya jin ƙayinsa yake, yaya kulawarsa da rayukan mabiyansa, talakawan shi. Amma wanda ba su da tunani su ne suke nuna wani jarumi ne, yayi kaza yana son yayi kaza, yayi kaza yana son yayi kaza. Ala hisab arwah, a kashe mutane, a zubar da jininsu, a karya wani ya zama gurgu a dole, ya shirya ko bai shirya ba. Wannan abu yayi muni. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah haɗa kawo kanmu, Allah zaunar da mu lafiya, Allah sa aljanna ce makomar mu, Allah ya isar da wannan sako inda ya kamata. Ya sha samari matasa, Allah ya ba mu ikon faɗaka da ganewa. Allah ka tsare mana rayukanmu da mutuncinmu. Ubangiji ka ba mu shugabanni na ƙwarai masu tsoron Allah, masu tausayin mu, waɗanda in mun shiga halin kakani kai za su tallafa mana, ba wanda za su jefa mu cikin halin kakani kai ba. Ya Ubangiji, duk wanda yake neman jefa mu barna, Allah ka yi maganin sa. Ya Allah, duk wanda yake neman jefa mu cikin fitina, Allah ka kwantar da shi. Ya Ubangiji, ka mana maganin sa. Ya Allah, zaman lafiya muka nema kuma shi muke so. Ubangiji Allah ka sa mu cika da imani, ka sa aljanna makomar mu. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.